Idan har gaskiya muka fito mu riƙe kuma mu faɗa, to dole sai mai magana akan 'yan Shi'a a Najeriya. Mu 'yan gaskiya ba ma fifita wani addini ko ƙabila ko yanki ko ƙasa ko launin fata. Kuma ba ma goyon baya jama'a su fito na fito da jami'an tsaro da sojoji ko 'yan sanda. To amma wannan ba shine zai sa mu yi shiru ba idan muka ga rashin adalci irin wanda hankali kwata-kwata ba zai ɗauka ba. Shi yasa nake so na ba ku labarin Baba Haruna Abbas. Ɗan Shi'a ne, ana zarginsa akan ya je Lebanon ya koyo ta'addanci ya dawo Najeriya. To ni ina akwai ƙwararan hujjoji kuma an gabatar da su kuma sun gamsar, to a yanke masa hukuncin da doka ta tanadar masa a wuce wajen. Amma tun shekara ta 2013 yake gidan yari a Kuje, ba a yanke masa hukunci ba, wato ko yana da laifi ko ba shi da shi. Yan shekaru 12 kenan ana shari'a akan ko yana da laifi ko ba shi da shi. Shekaru 12 a ɗaure, jami'an Isra'ila na Mossad sun zo su masa tambayoyi, na FBI daga Amurka su ma sun zo, amma har yanzu shiru, babu hukunci. A wannan lokacin da yake ɗaure, 'ya'yansa mata guda biyu sun rasu. Akwai Fatima da ta yi aure yana ɗaure, ta haihu yana ɗaure, kuma ta rasu a shekara ta 2025 yana ɗaure. Bai halarci bikinta ba balle jana'iza. Sai Radiya wadda ta rasu a shekara ta 2021 bayan ta kammala karatu. Saboda haka tambaya anan shine, me ya kawo Mossad? Me ya kawo FBI? Me suka bincika, me suka samu? Kuma idan har akwai abin da suka samu, me yasa ba a yi amfani da waɗannan an yanke masa hukunci ba? Kar ku mance fa kaso 80 cikin 100 na duka mutanen da suke cikin kurkuku a Kuje da ma Najeriya baki ɗaya jira suke a musu shari'a. Har yanzu ba a riga ma an kai su gaban alkali an yanke musu hukunci ba. Kana ɗaure ba tare da an yanke hukunci ba akan cewa ka yi laifin nan ko baka yi laifin nan ba. Akwai waɗanda suka yi shekaru 6, sai bayan shekaru 6 sannan aka tabbatar cewa ba su da laifi kuma aka sako su. Shekaru 6 su suna ina? Sun tafi a banza, kuma ba abin da aka ba su, ba abin da aka ba su, ba wata sakaya da aka yi musu na wannan tauye musu haki da aka yi, da lokaci da aka bata musu, da iyalansu da aka musgunawa, wasu aure ya rabu. Turanci ana cewa justice delayed is justice denied. Kuma addinin Musulunci bai yarda da zalunci ba a ko ina ne. Bai yi kisa ba, bai yi ta'addanci ba, amma yanzu shekaru 10 wani abu yana rufe, 'ya'yansa har guda biyu duk sun rasu. Saboda haka mu 'yan gaskiya yau za mu fito mu faɗa, a rubuta hashtag Justice for Haruna Abbas. Tulumbu fa yanzu sau da dama sai an riƙe shi don kar ya faɗi. Sai tuna min da shugaban Amurka wanda tsufa da gazawar lafiya ya sa aka hana shi takara. To kalli wannan.
Different from Blue, Blue, Bulaba.
Eligible for what I've been able to do with the COVID, excuse me, with dealing with everything we have to do with.
Babu wanda yake gane me yake cewa. Abin da ya tabbata a nan shine mutanen da ke kewaye da su suke tafiyar da gwamnati, kuma su kawai hotuna ne. Saboda haka idan har 'yan Najeriya ana son sauyi, to a san da sanin cewa ba fa da shi kaɗai ake takara ba. Da wasu mutane ne waɗanda suke gefensa kamar kaskoki, waɗanda sai zuƙe arzikin ƙasa suke yi, ba sa tausayin kowa, abu abin da kuma yake gabansu illa riƙe mulki da azurta kansu. Addu'a kaɗai da zagin junanmu ba zai cece mu daga cikin wannan bala'i ba. Dole sai mun haɗa kai, mun san su waye masoyanmu kuma mun san su waye maƙiyanmu. Idan kunne ya ji, to jiki ya tsira.